Na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau, kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma shiri ne da yake zuwa muku ta kan wato decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan shirye-shiryenmu a kan wato shafukanmu na intanet, wato kamar Facebook, Twitter da kuma YouTube, duka dai wato Kaftan TV Hausa, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To a yau kamar koyaushe mun karɓi wato bakuncin jigogi ne na jam'iyyar adawa ta wato PDP da kuma wato jam'iyya mai ci ta APC, inda kuma za mu yi duba akan abin da ya shafi sauyin kuɗi a Najeriya, shin alfanu ko akasi? Za mu tattauna domin wato ganin natijar da za a iya samu bisa wato cece-kuce da aka yi ta samu tun bayan a wato sanarwar da Babban Bankin Najeriya ya yi da kuma ba da wa'adin kwanaki 47 domin sauya wannan kuɗi. Ko da yake waɗansu ne daga cikin manyan takardun kuɗin za a sauya, ba duka ba, an ce 200 da kuma 500 da kuma 1000. Amma wannan ya harzuka waɗansu, yayin da waɗansu masana tattalin arziki ke cewa shirin yana da alfanu ƙwarai. To koma dai menene, za mu je a cikin shirin. A daidai wannan lokaci bari in fara gabatar da wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki, sa'annan kuma ɗan majalisa ne, ko mu ce mamba ne a majalisar yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmad Tinubu kenan na jam'iyyar APC. Alhaji ko Injiniya Sa'id, barka da shigowa. To alaikum salam. To sai kuma daga nan hannuna akwai wato Honorable Abdullahi Manaja, wanda shi ma jigo ne a jam'iyyar PDP, wanda kuma shi ma a shekarun 2015 da 2019 shi ma memba ne na kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma yanzu ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP, inda jigo ne a bayan Atiku Abubakar. Honorable, barka da shigowa cikin To wa alaikum salam.
To, assalamu alaikum jama'a.
To a daidai wannan lokaci za mu tafi kai tsaye a cikin maudu'in kamar yadda na bayyana muku, wanda dama makasudin shirin shine mu gayyato fitattu kuma masana akan harkokin siyasa, tattalin arziki da sauran wato bangarori domin tattaunawa, domin baku haske tare da ilmantarwa a cikin shirye-shirye daban-daban da wannan shiri ya saba kawo muku. To bari in fara da injiniya. Kai a matsayinka na wato ku ne masu ƙasa, wato jam'iyya mai ci, wani irin alfanu za ka iya wato bayyana mana a cikin shimfiɗarka a kan wannan sauyin kuɗi da za a yi, wanda an sha ƙorafi cewa a dama ai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne da ke son musgunawa al'umma, domin a 1984 ya yi irin wannan sauyin kuɗi inda aka samu mutane da yawa sun talauce.
Yanzu kuma gashi yana gab da tafiya ma yana son ya sake wannan domin kuntatawa mutane. Kai ya ka kalli wannan sauyi din, kuma me alfanunsa?
To, alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan sauyi na fasalin kuɗin Najeriya da za a yi abu ne mai amfani ga tattalin arzikin Najeriya ga kuma al'ummar Najeriya, musamman ma talakawa wanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Domin in ka duba a baya, akwai ta'annati na dukiya da aka rinka yi a wannan ƙasa a gwamnati ta baya. To shi wannan dama tun zuwan Muhammadu Buhari yana da niyyar wannan abin.
To.
Domin shi ne abu kaɗai da za ka iya yi ka gane cewa irin kuɗin da aka fitar da su aka je aka ɓoye su. Mun gani a intanet, ga su nan duk kana gani cewa wasu na ɓoye kuɗi a cikin soakaway, wasu na ɓoye kuɗi a ƙarƙashin kafet ɗinsu. To wannan abin takaici ne kuma abin ɓacin rai ne. Dole ya zamanto cewa an sa wannan measures da za a ga an yi tackling ɗin waɗannan abubuwan.
To amma wasu ƙasashe na sanya wannan ƙa'ida, ba za su a rufe ƙofa cewa kwanaki kaza, kwanaki kaza, sai a ɗauki abin da ake cewa long term plan, wanda a turanci kamar dogon zango, mutane suna kai kuɗin a tsanaki, amma sai a ce kawai wancan karan ya ba da mako 2, yanzu kuma makonni 4.
To Malam Umar, in ka duba ka gani cewa in ba kuɗin da kake da su ba sun fi ƙarfin yadda za a yi a wa'adin lissafa su, ai alƙalaman su bai wuce dama wata ɗaya ba ma ka ɗauke su ka kai su. Me ma ya kawo har a ajiye kuɗi?
To.
Saboda in ka duba ka gani shi a tsari ma na ƙasashe wanda suka ci gaba, duk shekara 5 ya kamata a sauyawa shi wannan kuɗi fasali. Idan ka duba ko ita dala ta America, za ka ga ita mama queen ɗin da take jiki, wata rana za ga an tsuke ta, ta zama ya ƙarama.
A ta Ingila kenan kake magana?
Ta Ingila. Yawwa, ta an tsuke ta.
Fam ta Ingila, eh.
Kasan da yake ni mutumin ƙauye ne, ban saba mu'amala da dala ba. To shine za ga yadda suke tsuke su, wasu a ɗan gyara su haka.
To.
To daga nan ake gane wannan sabuwa ce.
Yanzu kuma da ta mutu ma ana so a sake sauya fasalin kuɗin, eh.
So yawwa, ana so a sake sauya fasalinta. Kuma mu a Najeriya ya kamata a ce dama a tsari na doka ma na ƙasa, idan ka duba alif ɗari doka alif ɗari a doka 2007 ta sakin layi ba da a ta ba da damar cewa na CBN ta ba da damar cewa shi babban shugaban babban bankin birnin babban bankin Najeriya yana da damar da zai yi wannan
Na CBN kenan. A Najeriya, eh. Duk bayan shekaru kaɗan?
bayan shekara 5 haka zuwa 7, ba tare da ma ya tattauna da 'yan majalisar tarayya ba da 'yan majalisar dattijawa.
To, to. To. To.
Tsakaninsa da shugaban ƙasa ya kawo wannan magana cewa gashi abin da ake tunanin abin da yake faruwa a ƙasa, ko waɗannan ta'addanci da ake da kuɗi ka ga an ajiye shi. Wallahi yanzu ina gaya maka cewa dan kwana biyu na hannun yara masu POS ɗin nan, in kaga irin kuɗi masu datti yan 500 wanda sai ka buga ka karkaɗe. To wannan abin ci gaba ne, kuɗi ya dawo in circulation. Akwai adadin da ita CBN ma ta yi ittifa'in cewa ta fitar da shi, amma yawan adadin suna zagayawa ne a cikin aljihunanmu wanda ba sa zuwa cikin commercial banks din a yi transaction, a ba wannan bashi, a juya kuɗi, a yi nan suka su ma sun shiga cikin wani irin ƙalubale.
To.
To idan ya zama to cewa kuɗi suna shiga banki suna fita, to tattalin arzikin ƙasar zai ƙara bunƙasa.
To wasu na cewa yanzu kamar tarko aka yi, in kuɗin suka shiga ba za su fita ba. Amma kafin nan bari in ji mu koma zuwa ga shi Honorable Abdullahi a manaja. Shin kai na ga ka karanta ma wato fannin kuɗi, wato economics, baya ga kasancewarka kuma ɗan adawa. Shin me alfanu? Watakila za ka gaya mana tsakani da Allah, ko da in aka ajiye adawa a gefe, cewa me alfanun wannan canji.
Eh, gaskiya dai. To, assalamu alaikum. Ko za a ce yana da alfanu, to a wannan gaba babu bai da alfanu.
To.
Kai tsaye dalili kuwa shine idan ka auna tattalin arzikin 'yan Najeriya a yau, ka san ya riga ya koma ba, tattalin arzikinmu ya karye.
To.
Kuma yau an ce an ba da wa'adi na kwanakin da ake so mutane kowa ya ɗauki kuɗinsa ya kai a canza masa. Ya kamata su wannan mutane su fa yi tunani. Akwai waɗanda su a karkara suke, ba sa ma shigowa gari balantana su ji wasu labaran. Suna nan ne daga wannan ƙauyen an ci kasuwa wancan ƙauyen da ɗan kuɗinsu a boro, ya je ya ci wancan kasuwan ya koma haka.
To wannan canja wannan kwanakin da aka bayar, kaga zai ƙara ruguza su gaba ɗaya. Wasun su ma su koma su samu rashin lafiya irin abin da ya faru wancan karan lokacin da ya juyin mulki, da ya canja kuɗi, ya kakkarya mutane, suka shiga ƙasa ta shiga cikin halin ha'ula'i, tattalin arziki ya karye, mutane suka rasa inda za su sa kansu.
To amma honorable, mu yi la'akari da yanayin tsaro da ƙasa ke ciki, anya ba zai zama haɗari ba a riƙa ɗaukar kuɗi, buhunan kuɗi, kamar yadda mutanenmu na karkara suke zuwa cin kasuwannin Dawanau, kasuwannin Mai Aduwa, ana tafiya da kuɗi niki-niki haka? Wannan ba a wuce wannan yanayi ba?
A'a, to ai wayannan mutane kalilan ne masu yin wannan.
To.
Mutane kalilan ne. Ai yanzu ba akwai ba e-payment ake ba ne?
To ai shine, to me illar?
Ai yanzu e-payment ake. Sa'annan wayannan masu cin kasuwa, akwai mutum ne ya je ya sa ya kawo hatsinsa ko saniyansa ko akuyarsa ya zo. Shi in zai sayar dole kuɗi za a ƙirga a bashi. Bari in baka misali, yanzu akwai a cikin local government da muke da su a Najeriya guda 774, sama da guda 400 ba su da bankuna. A arewacin Najeriya nan kuma su ne majority. Yanzu ina gaya maka a Jigawa, a local government, ka fiye da kusan rabin local government na Jigawa State babu bankuna a ciki.
Na Jigawa 30 da wani abu, sun kai 15 kenan.
Eh, ko fiye, wanda ba su da bankuna a wannan lokaci. Ta yaya za a yi wa'annan mutanen da suke wannan, suke kasuwanci, suke zaune a wannan local government din, wani ma zai karaci rayuwarsa ma shi bai ma taɓa barin Jigawa State ba, ta yaya zai ya ɗauko kuɗinsa a cikin wannan wa'adin? Ya za a har ya samu labari ta iske shi yana ƙauye, kila ba a cikin gari ba, a cikin headquarter local government yake ba, har ya samu labari ya ɗauko kuɗinsa ya taho da shi?
Amma injiniya Taura yana cewa kwana 30 ma sun isa a yi wannan jigila, ba balle kuma har akwai tukwici ma kwana 47.
A wayannan kwanaki bai isa ba. Kamata ya in za a canza kuɗi, a ce an canza kuɗi, duk kuɗin da ya shiga banki to tsoho kar ya fito, sai dai sabo ne zai na fita. A bar shi a yi ta tafiya a haka. Su bankuna su za su janye tsofaffin kuɗi suna fitar da sababbin kuɗi. Amma in an ba da wa'adi, to wannan ba a kyauta wa al'ummar Najeriya ba, musamman 'yan arewacin Najeriya, wanda yawanci a arewa za ka samu ƙananan hukumomi da yawa, kamar yadda na faɗa ma a baya, ba su da bankuna. A kudancin Najeriya kuma za ka ga kusan kowace ƙaramar hukuma akwai bankuna, har akwai microfinance bank a kudancin Najeriya. Ba arewa kuma ainihin bankunan ma da suke ma manya ma babu.
Wato an tsere mana sosai.
So a wannan mu ne 'yan arewa za a ƙarasa karya mu. Dama mu ke fama da talauci, ga rashin tsaro, ga mummunan tsadar rayuwa. Sa'annan kuma talakan nan na arewa shine gatan jam'iyyar APC da shugaba Muhammadu Buhari, domin shi ne ya je ya sayar da hatsinsa, ya sayi kati, ya tura ma shugaban ƙasa Buhari a matsayin gudumawansa na yaƙin neman zaɓe. Sa'annan kuma da kuɗin talakan nan aka yi amfani, Buharin nan ya kashe a yaƙin neman zaɓensa, ya zo ya ci zaɓe. Sa'annan kuma talakan nan shi yake ɗanɗana kuɗarsa da bai taɓa tunanin zai shiga tashin hankali da bala'in tsadar rayuwa da talauci irin wannan karon ba. Information baya.
Zan dawo gare ka honorable, bari mu koma ga injiniya Taura. Wasu na ganin kamar ko ka je kalaman shi honorable, amma har ƙari akan wannan, wasu na ganin shigo-shigo ba zurfi ake yi wa al'umma don kuɗi su shige kawai sai a rufe ƙofa. Watakila ka kawo kuɗi naira miliyan 10, sai a ɗauki 500,000 a baka, a ce saura kuma lissafi ne na kan iska za a yi ta yi, duk ciniki da za ka yi sai dai ka tura ta wato e-transfer da ake magana a turanci. Ka yarda da wannan hasashe da ake?
Eh, alhamdulillah, wannan harshashe a bayan da za a taɓa yiwa cewa a ƙasa wadda take da policy kuma tana da kowane digiri akan abu, in ɗauki kuɗi na kai banki a ce ba za a baka wannan kuɗin ba. Abin da ake so a rage shi
A naka ne ai kuɗin, amma dai wai a ce a hannu ana so a rage.
Wannan ba zai dama e-payment din wannan dole su kan ita ka jam'iyyar PDP ai ita ta kawo irin, tana daga cikin wadda ta yi implementing din su e-payment, su mobile transfer, wanda a addition a wannan bankin minista na agric a ƙauye ka sai ka yi transfer ka yi, duk sun kawo.
haka.
Akwai irin wannan ci gaban da aka samu. To ina ganin bayan da za a ce mutum an samu irin wannan, ni dai abin da na gano cewa shi ne mafi a'ala Saboda ta'annati da gwamnati ta baya ta yi da dukiyar al'umma.
Gwamnatin PDP kenan?
Gwamnatin ita PDP.
Eh, na'am.
To shi ne ake so yanzu a ga an gyara duk waɗannan abu, kuɗi ya dawo cikin hannun gwamnati.
Amma shekaru 7 fi sabilillahi a ce ba a gyara, ba a yi faɗa da wannan yanayi ba, sai ana watanni 4 ya miƙa mulki zuwa ga, ko mu ce watanni 4 a yi zaɓe.
Eh to, wannan ya kamata a ci kasan idan ka duba cikin gwamnatin akwai abubuwa da suka zazzo irin su COVID-19 ɗin da aka rinka samu na ya danne mana tattalin arziki sosai, kuma akwai abubuwa global warming da abubuwa na ƙasa da aka duniya ga baki ɗaya ta samu wannan matsala na tattalin arziki. Ko maganar da yake na kuntatawa al'umma da kake gani, wannan baya ba shi da nasaba da ita gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda ba a taɓa yin gwamnati ba da ta yawalta abubuwa, jadawalin yadda za a shigo a sami kuɗi na yadda za a inganta al'umma irin gwamnatin Muhammadu Buhari.
A tsare-tsare ko a aikace?
A tsare-tsare kuma da aikace.
A aikace?
Aikace. Dan shi mutum ne wanda kullum yake cewa ba za ka iya kama ɗan Najeriya ba a paper. You can't catch a Nigerian on paper. But practical implementation, ka je a practical ka gani. So wannan irin waɗannan abubuwan da nake gaya maka cewa shi mutum ne wanda ya yadda da cewa a yi abu a aikace, ba wai a takarda ba. Wannan kuma ana gani kuɗin nan sun isa hannun kowa.
Kuma ana gani a aikace?
Idan ka duba CN Power ɗin nan duk da aka rinka yi ga abu trader money, wannan cash transfer da a rinka. To yau an waye gari cewa mun shiga cikin wani irin yanayi na tsaro, na rashin ba tsaro, abubuwa sun dan taɓarɓare. To wannan kuɗi da suka shiga cikin dazuka, da suka shiga hannun sokawai a gwamnati ta baya, yaya za a dawo da waɗannan kuɗi a jimilla idan aka zo miƙa hannun gwamnati, transition committee da za a yi? Wannan ai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamar yana neman wa gwamnatin da za ta zo sauƙi yadda za ta bunƙasa al'amuranta.
To injiniya, bari in koma ga honorable.
So ina ganin shi ne wannan.
Wato honorable, shi injiniya yana korafi cewa ai akwai mutane watakila a gwamnatocin baya da aka yi mahaukatan sace-sace a asusun gwamnati aka saka a sokawai, har yanzu irin su Diezani duka ana ta kwato kadarorinsu, ga kuma barayin daji wanda suka karɓi kuɗin fansa, ga masu kuɗaɗen jabu, wanda duk fa'ida baka yadda waɗannan fa'idoji ba ne da za a iya murkushe waɗannan.
To, salamu alaikum. Su waɗannan mutane da suka tara kuɗaɗe suka ajiye a sakoye kamar yadda ake 'yan gwamnatin nan suke faɗa, ko suka ajiye a wasu wurare, ko da wannan wa'adin ya wuce za a ɗauko kuɗin su sai an canza musu. Ai ma'aikatan gwamnati ne. Ai duk kuɗaɗen da aka ce an sata.
O, ko wa'adin ya wuce?
Yes. Kuma 'yan bandit da ake magana suna daji suna sata mutane su karɓi kuɗin fansa. In har an tashi in suka so a canza musu kuɗin su, jirgi ma za ta iya zuwa ta saukar ta loda mata kuɗin ta kawo a canza musu, a ɗauki sabbin a kai musu. Gwamnati ai duk tana sane da abubuwan da yake faruwa. Tunda suna ba da account, suna ba da zargin ne ko ma zargin ne, amma kuma in babu rami me ya kawo maganar rami?
Eh, wannan amma zargi ne. Amma zargi. To.
Ai suna ba da account ma wani lokacin ana tura musu kuɗi. Duk su 'yan bandit ɗin da ake magana, 'yan bindiga masu sata mutane.
Su waye? Su 'yan bindiga?
So ka ga magana a yi tunanin cewa wai saboda su ne wai za a canza kuɗi, wannan babu gaskiya.
To. Akwai kuɗin jabu ma da sun yi yawa cikin mutane.
Ma'aikatan gwamnati. To wanda kuma ai kuɗin jabu ana iya gane su a duk lokacin da aka je transaction da su, ai an san su. Kuma kuɗin nan wayanda suka saci kuɗin nan, waɗanda ake ce yake cewa wai kujan kashi 80 na kuɗin da suka fitar baya shigowa cikin banki, yana nan ne kawai a hannun mutane. Mutane ne waɗanda suke ma'aikatan gwamnati suka saci kuɗin nan, kuma suna jin tsoron su zo su maganan zubawa a cikin account ɗinsu.
To.
Yau daga ranar da aka ce aka kawo maganan za a canza kuɗin nan zuwa yau, dalan Amurka abin da ake sai da ita yau ɗin nan da muke magana da kai yanzu haka ₦900 da wani abu a yau.
Ta kai 900?
900 a jiya.
To jiya dai na ga 800 ne da sha wani abu.
800. To yau ta riga ta tafi, kuma za ta yi ta tafiya ne har ba a san abin da zai faru ba.
Eh to ai wai an ce ciwo ne in aka ana magani dole sai an daure, watakila za ta gama hawarta in ta fara sauka kuma sai.
Sannan su To muna jira mu ga ta sauka, amma kuma ai su waɗannan mutane ma'aikatan gwamnati suka saci kuɗin su ne za su je sun ce ba za su kai wannan kuɗaɗen banki ba, za su ci gaba da ajiye su ne a gida.
To.
Su ne suke ta sayan dala, shi yasa dalan take ta tashi.
To.
So za su kwashe, za su sayi dala kaf su je su ajiye, ba ruwansu, ba wanda zai gansu a banki, sai su ajiye.
Duk lokacin da suka ga dama suka tashi bukatansu da kuɗinsu, za su ciri dala su je su canja su yi bukatansu. Ai ba a taɓa sata ta rainin wayo irin satan wannan gwamnati daga 2015 ɗin nan zuwa yau na mulkin Buhari nan ba. Kai dai ka san mutum ga yadda yake, ga abu in ka san shi, ya san ka, duk wani mu'amalansa ka sani, amma lokaci guda
sai a gan shi da manyan gidaje.
Yawa, sai kuma shi ya ce maka wai bayi da shi, wai bayi samu komi. So sata ta rainin wayo da aka yi ba taɓa irin na wannan.
To Allah ya kyauta, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matasan 'yan siyasa, wato na jam'iyya mai ci ta APC, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake mamba a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, da kuma Honorable Abdullahi Manaja, wanda shi ma jigo ne a jam'iyyar adawa ta PDP kuma ɗan takarar majalisar tarayya a wato zaɓukan fidda gwani da suka gabata. To a yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ko dakace mu, ba tare da bata lokaci ba za mu dawo domin ɗorawa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin tafiya hutun rabin lokacin kuna tare ne, ko in ce idan yanzu kuka kama mutu, kuna tare da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke tattaunawa da matasan 'yan siyasa akan abin da ya shafi wato sauyin kuɗi a Najeriya, fa'ida wato alfanu ko akasin haka. Wato akwai cece kuce da yawa da wato al'umma ke ta yi har yanzu akan wato wannan sanarwa na babban banki, har ma da ƙoƙarin wato wa'adi da kuma fara ba da wannan canji, inda muke tattaunawa da Injiniya Sa'id Hassan Taura da kuma Honorable Abdullahi Manaja akan wato wannan maudu'i. Barkanmu da dawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To injiniya, bari in dawo gare ka. Ka ji zarge-zargen da shi honorable ya yi na cewa ai in ma sata ne ake magana, to yanzu ne ma ake satan, ba lokacin suna PDP ba, wanda in sun yi satan ma ana gani ba su cewa ba su da shi, ana yin alfarma, amma yanzu kowa ya maƙe, ana nuna cewa kamar babu. Sannan kuma ya yi zargin ai manyan jami'an gwamnati su ko wa'adin ma ya wuce za a sauya musu. Haka wannan magana take?
To, a dai yadda dai tsari yake tafiya, ba wanda aka taɓa nuna cewa ya saci kuɗi a cikin gwamnatin Muhammadu Buhari ya sha, domin A wannan gwamnati ce aka sami ta'annati na kuɗin da bai kai ya kawo ba a cikin fadar shugaban ƙasa, kamar SGF Babachir a kan naira miliyan 200 na grass cutting, ya zamanto cewa yau ya rasa kujerarsa. A wannan gwamnatin ne aka samu inda Accountant General Ahmed Idris aka samu ta'annati na dukiya wanda yana kotu, ba za a iya tattaba wannan magana ba, shi ma ya rasa kujerarsa. So ina ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a duk inda aka tabbatar da cewa mutum ya yi wani ta'annati na dukiya na bitalmanu, to ina ganin ba zai iya sha ba.
Amma ko a baya gwamnatin PDP ta yi wa babban speto janar na 'yan sanda Tafa Balogun, sannan akwai gwamna James Ibori ma na Delta, duka an gurfanar da su a lokacin a hukumar EFCC. Amma wasu na ganin ma ai sai bayan gwamnati ta wuce ne ake iya gano satar da aka yi. Yanzu watakila da sauran lokaci a gano cewa ka kawo misali da mutum biyu, watakila ana na ana ta satar nan sai bayan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sauka sannan kila a fara bankaɗo su.
To insha Allah dai wannan dai Allahu a'lam, amma dai mun gani abin da aka yi a PDP, kamar yanzu idan ka ɗauki misalin kuɗin wuta a $16 billion ɗin nan, sannan akwai ɓatar kuɗi a dala miliyan 430 na CCTV na garin Abuja. Akwai kuɗin makamai dala
Wannan kuɗin makamai ba yarfe ba ne ko?
A'a, wannan abin da aka yi shi ne kowa ya riga ya ga dala biliyan 2.1. Sannan akwai kuɗi na wanda aka yi drainage na Benue, za a jawo ruwa, dala miliyan 500. Sannan akwai kuɗi na cassava bread da aka ce za a yi mana shi ma. Akwai Centenary City ma nan hanyar airport, in ka ji billions of naira da suka bata a cikin wannan. To shine muke ake zargin yawanci ko in aka duba cikin soakaway din in ba su kawo sun canja da wuri ba. Amma yadda shi mai gida yake faɗa, ina ganin wannan akwai ƙalubale cewa bayan an rufe lokaci kuma ka kinkimo kuɗi ka ce yanzu ma a wasu sassa na kamar irin hanyar Nijar, gefe-gefen nan sun dan fara jin tsoron karɓar kuɗin Najeriya a hannun 'yan Najeriya. To ina ganin cewa bayan da za a yi wani lokaci ya zo kuma daga baya a ce wani ya kawo kuɗinsa da gudu naira biliyan 15 ya ce za mu karɓa, to wannan akwai lauje ciki.
To watakila za mu tantance haka nan gaba. Honorable, kaji bayanan so, amma dai abinda muke so mu gano, shin wannan canji kwata-kwata kai baka ga alfanunsa ba ne, koko dai akwai ta inda zai iya taka rawa a daidai wannan halin da ake ciki, musamman batun sayan ƙuri'u da ake cewa ku ne kuke son ku ƙwace gwamnati? Idan aka yi sake aka yi wato siyasar kuɗi, to watakila fa ba za ku kai labari ba. Wannan ba zai zama fa'idar da za ku yaba wa gwamnatin nan ba?
A'a, ni kamar tambayanka na farko, kai tsaye wannan canjin kuɗi a yanzu bai da wani alfanu a halin da Najeriya take ciki a yau na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Sannan kuma maganan siyasar kuɗi da ake maganan za a yi wasa da kuɗi, ai akwai lokacin da aka yi wasa da kuɗin a baya kuma aka kada gwamnatin. Da haka yanzu wannan gwamnatin ma da take maganan cewa za ta fitar da kuɗi, za ta yi abin da ta ga dama da kuɗi da jami'an tsaro, ta fitar da kuɗin, al'umma za su karɓi kuɗi. Mu muna kira ga al'umma, duk wanda ya aka zo aka ce ga kuɗi an bashi ya zaɓi jam'iyyar APC, na farko ya auna kuɗin nan, ya kuma auna rayuwarsa a da baya lokacin da PDP take mulki, ya auna a yanzu, sai kuma ya kalli kuɗin nawa ne aka bashi. Shin wannan kuɗin zai ya warware masa matsalolinsa da APC ta jefa shi a ciki daga shekara 2015 zuwa lokacin da aka bashi kuɗin? Wannan kuɗin ya warware mishi matsalan da APC ta jefa shi? In tawo ya warware masa, ya karɓa ya ci kuɗi ya zaɓi cancanta. Idan kuma shi cikakken mutum ne kamar ni irina, ba ko sauraron su ma ni ba zan yi ba.
To
ko sauraron su a babu. In dai shi cikakken mutum ne wanda ya yi gwagwarmaya, ya san yadda aka yi aka kawo Buhari, ya kuma ga halin bala'i da Buhari ya jefa mutane a ciki na tsadar rayuwa, kuma a ƙarshe kaga duk wahalhalun da aka sha a lokacin da Buhari ya juyin mulki wancan karan, an sha shi. Dama muna ce abu ɗaya ne kawai ba a yi ba, to shine canja kuɗin, gashi kuma ya zo za a yi. Dama abu ɗaya ne, amma duk bala'in da talaka ya shiga a lokacin da Buhari ya juyin mulki shi Aka shiga yanzu da aka zaɓe shi, da talaka ya zaɓe shi.
shi ake shiga yanzu.
Sa'annan kuma gashi dama canjin kuɗi ne, muna Allah Allah ya sa ya wuce, ba a yi ba, sai gashi a ƙarshen lokaci an canza kuɗin, kuma a lokacin da talakan yake halin ha'ula'i.
To watakila, honorable, nan gaba za a dara watakila bisa ga irin wannan manufofi da ake cewa in babba ya hango yaro babba yana zaune zai hango.
Ba wani dara wanda zai me zai hango wanda a yanzu yaro ba zai iya hangowa ba, inda irin wannan hangen ne. A irin wannan hangen ba abun da ba yaro ma zai hangi ma fiye da nashi.
To bari mu je ga injiniya. Injiniya, kaji wasu daga cikin batutuwa, kuma akwai cece kuce ma na al'umma da ake ta yi cewa na ga malaman addini ma sun shiga ciki kamar Dr. Gumi, na ga Sheikh Bello Yabo, duk sun yi bayani akan irin wannan. Har ma akwai zargin ajami ɗin nan da ake cewa za a cire kalmar rubutun Larabci a cikin kuɗaɗe. To wasu dai na ganin wato wannan shiri da kuke ta cewa an saka kuɗi a sakawai, an saka a barayi sun karɓi kuɗi, har ma shi Gumi yake cewa ai barayin yanzu za su koma tambayar dala kuma in suka kama wato suka yi garkuwa da mutum. Wannan kai ma baka yi la'akari da su ba a matsayin abu ne da kawai dai talakan ne kawai dai wahalar za ta kare a kansa?
To alhamdulillah, shi ɗan adam a kullum da abin da aka yi ba za ka hana mutum ya yi ba da ra'ayinsa ba.
Ra'ayinsa.
Amma wannan ra'ayi ne na ƙasa, ra'ayi ne kuma wanda aka duba aka ga cancanta da kuma yanda duk inda tsaro yake na ita wannan sauyin fasalin naira ya kamata a yi a lokacin da ya kamata. To amma ni duk abin da nake duba na ga cewa wannan malamanmu na addini da suka yi magana akan magana a ne a samu communication, saboda wani bai iya karatun boko ba. Mu kuma dama ko da tura suka zo, dama ko wani abu da ake cewa abu guda biyu ne dama bature yake kawa: akwai professional education, akwai kuma administrative education.
To.
So su waɗannan su sun ba mu wannan administrative education ne don su samu communication da mu da su.
To.
To su sun zo sun same mu da tsarinmu a arewacin Najeriya, muna da tsari na rubutu.
Da tsarinmu.
To shine malamanmu suke magana a yi haƙuri a bar. Kuma babban shi shugaban babban bankin Najeriya ya ce wannan babu wani abu da zai sa a taɓa wannan rubutu na ajami.
E, shi ya faɗa ko wani an faɗa a madadinsa? Na ga dai sarkin Kano na 14 ya ce ya yi magana da shi, ya tabbatar masa da cewa ba za a taɓa ba.
E, shi ma mai magana da yawunsa ya faɗi cewa ba za a taɓa wannan ba.
Ya faɗa shi ma to
Mu dai abin da muke jinjina wa shugaba Muhammadu Buhari shine wannan kuɗi da yanda aka ba da ittifa'in kuɗin da CBN ta yi fitarwa al'umma ake zagaya da shi, da kuma wanda kuɗin da yake cikin commercial bank bai kai adadin da wanda yake yawo a cikin aljihu ba. To wannan shine muke so kuɗi su dawo don a samu 'yan kasuwa wanda suke da yanda za su fita da kuɗi, a juya kuɗi, a samu turnover mai kyau fiye da ya fi fiye da wanda mu a cikin nan za mu rinka ɗan jujjuya haka a ƙasa. To shine irin wannan abu ne na ci gaba sosai wanda kuma ƙasa ta yarda da shi.
To. Eh, na'am.
Akwai policy sosai da aka
To, na cikin wannan policy da wasu masana harkokin tattalin arziki ke faɗa shine kamar ana so a ƙarfafa tsaro da kamar misali idan ka ɗauki kuɗinka ka je ka sayi ko tsire misali, kai da mai tsire kawai kuka san cewa me kuka yi, ba wanda ya san me ka saya, me aka saida maka. Amma yanzu idan har za a maida mutane a wannan harkar cashless policy da ake cewa, to yanzu sai bankinka ya san ka saya, sai EFCC ta san ka saya. Duka waɗannan kamar waɗansu matakai ne da ake ganin in ma an yi haka to za su taimaka wa murƙushe rashawa ne da cin hanci a Najeriya.
Gaskiya ne.
Wannan kamar fata ce da wato 'yan Najeriya ke fatan a ga cewa an daina wato fata-fata da lalitar gwamnati.
To, a wannan policy da take so ta implementing ta ba a yanzu ne ya kamata a yi shi ba.
To.
Ya kamata kowane policy idan CBN za ta gabatar da shi wa al'umman ƙasa akan kuɗi, sai ta kuma duba yanayin da al'umman suke ciki a wannan lokacin. Yanzu yau misali, a policy da ya kamata ta implement, ta je ta gyara maganan tsadar dala mana. Tana ba da dala a naira 300 da wani abu, ana sayar da shi 700 da wani abu. Kafin ta zo ta ce za ta yi wannan canjin dalan ya kai 900. Me yasa ba za ta kawo polisin da zai dawo ana sayar da dala, dalan ta kasance a kasuwan bayan fage din ana bin riban naira 2, naira 3, kamar yadda da can lokacin PDP da Sunusi yake gwamna a babban banki, su Soludo su da sauran du'en da suka yi a lokacin dalan take ake bin naira 2, naira 3 ba?
Ta yaya Najeriya za ta rage tsadar dala bayan yawanci shigo da kayan abinci da sutura ake yi daga ƙasashen waje?
Misali, to akwai ai Najeriya a wancan lokacin Akwai important ana ba su dala. Akwai 'yan makaranta, student, 'yan medical, duka ana ba su dala. Yau an waye gari da suka zo sai da suka yi holding dalan nan na tsawon lokaci, ya kasance suna ba da ita ne allocation mashalilan gwamnati.
Ba kowa ake
ba kowa ba, 'yan cikin fadan shugaban kasa, sai kuma waɗanda su 'yan cikin fadan suka nuna suka ce a bashi shi kaɗai za a bayar. Sai da aka yi sama da shekara guda dalar nan ta yi sama.
Amma wannan waye ba fa hatta 'yan canji fa duk an ce ana ba su.
A lokacin ana ba su, daga baya an zo an daina ba wa 'yan canjin ma kwata-kwata. An zo an kawo wani policy, an kawo wani yaro ya ji ya yi kamfaninsa FEM, an ɗauke ta a CBN, ita ce consultant na forex currency. Duk wani kuɗin ƙasan waje idan zai fita ya shiga hannun koda commercial bank ne, sai through wannan kamfanin yaron ne zai ba su wannan forex ɗin. Saboda kawai su suna cikin gwamnati. To mu mun gode wa Allah da ya sa demokaradiyya daɗinta wa'adi ne, kowa ya taka rawarsa ya ja da baya. Yau gashi sauran watanni kaɗan, ni ina mai tabbatar maka wannan tsarin da aka kawo a ce wai kamfanin yaro ne ɗan ƙasa da shekara 32, wai shine zai na shine wai zai kamo zai zama consultant na forex wa duk Najeriya. Ka duba girman Najeriya, saboda kawai a biya masa buƙata da shi da mahaifiyarsa.
To amma ga shi ɗan shekara 42 ma ya zama prime minister a Ingila. Wannan shekaru ɗin nan ba a kawo ƙarshen.
A can sun ci gaba sosai fiye da munan. Kaga daga farko lokacin da Turawa suka ba mu yancin kai, mun fara tafiya a ci gaba, matasan suna yi, ana tafiya. To wa'annan matasan su kuma su ne suka ƙi su bari a ci gaba da wannan tsarin da aka ɗauko. Sai kasance su kuma sun riga yanzu sun tsufa, amma kuma sun tare sun ce dole sai dai su ne za su yi ta yi. To kaga wannan maganan, barin ƙara sama maganan ishin bankin nan, a ce a kawo kamfanin wani mutum ɗaya, a ce duk Najeriya, ka dubi girman Najeriya, in dai za a
Amma an tabbatar da cewa kamfani guda zai yi wannan kwangila kuwa kawo yanzu an tabbatar koko dai zargi ne? Ka san wani lokaci ana maganar yan adawa. Amma bari na koma kan injiniya, in muka dawo sai mu karkare shirin ma baki ɗaya. Injiniya, a matsayinka na mamba a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, ba wannan cece ku ce ba ku fargaba na yadda za ku gamsar da talaka kada wannan canji ɗin nan ya kawo muku koma bayan da za a iya rasa ma kujerar nan baki ɗaya, wato dan takarar ku Bola Ahmad Tinubu ya gaza kai labari a arewa? Dama tallata shi a asalin cikin ƙauyuka abu ne mai wahala, yanzu kuma in aka ƙoƙari fa mutane ba su ji daɗin wannan canji ba, kamar yaƙin neman zaɓen nan zai sha kashi ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, kamar yadda in wannan policy din zai haifar da ɗa mai ido, ina ganin mu ne masu za mu iya magana cewa kamar mu aka tauyewa, saboda ni mun fi shi kuɗi mu a matsayin Alhaji Atiku Abubakar, mu Asiwaju Bola Ahmed Mun fi su kuɗi, domin kuɗin mu a hannu ake ba mu, ba wai za mu tafi banki ba ne.
Kun fi su kuɗi?
Don ana magana wasu za su ce kamar mu aka yi wannan abin, saboda za mu ɗan inganta al'umma a ɗan wannan lokaci wanda za a samu walwala. To amma haka ɗin muka ga cewa mu ba wai kanmu muke tunani ba, ƙasa. Duk abin da za ka yi tunani, ka yi tunanin ƙasa. Kuma idan ka duba a baya abin A 'yan ƙasar su, Malam Umar, in ka duba gani mutumin ƙauye fa ba ruwansa da dala, kuma abin da yake da shi kuɗinsa ne aljihunsa.
da 'yan ƙasan ke kokawa.
Yau wannan kuɗin, kamar yadda ya magana, ni mutumin Jigawa ne kuma mutumin Taura, kuma kana shiga garin Taura, microfinance ɗin mu muka kafa wannan microfinance.
Kuna da banki?
Muna da banki. Duk inda kaga babu banki a cikin jihar Jigawa ko kuma local government ɗinta, to akwai microfinance. Wanda za ka iya ka je ka Za ka iya canja kuɗinka a wannan yanayin.
Wannan ai adashe ne kawai ake ai kamar adashe.
Kuma za ka yanzu mutanen ƙauye ma ga POS ko ina ba sa ma riƙe kuɗin ma, su ma transaction ne na POS za su kaga suna ta yi. Wannan abu fa abu ne fa wanda mutumin ƙauye zai tsalle ya ga kuɗinsa ya dawo gurinsa, domin kuɗin dukiyar tasa shi zai rage ta'annati a cikin gwamnati.
Eh, to ai maganar talaka muke yanzu a jihar ka ta Jigawa. Yaushe za ka je ka gamsar da dattijon da a 1984 ya ce an talauta shi, yanzu kuma gashi nan ya rasa inda zai kai kuɗin ma watakila a A canza su.
Ai yanzu Wayewa yanzu an samu an samu wayewa, an samu wayewa ta harkar duk yanar gizo.
Ta ina zai gamsu cewa alfanun nan da Na'am.
Abinda Pantami a cikin wannan gwamnati, ai ina ganin a yanda aka sami wayewa ta harkar intanet, to yanda ya bunƙasa ƙauyuka da intanet, yanda abubuwa suke tafiya, to mutumin ƙauye dai ba zai sami.
To. Amma kana jin kaso nawa za a ba wa wannan wayewar da kake magana? Ta wuce kashi 25 cikin 100 kuwa da suke da wannan fasahar in ka kwatanta da al'ummarmu na karkara kuwa injini?
To za ka duba cikin gida, duk inda ka duba gida, to dole za ka sami akwai mutum ɗaya wanda zai jagorance su.
Eh to akwai mutum ɗaya dai.
Wannan idan ka duba highlight na shugaban ƙasa da yake ba mu ji tattaunawa da suka yi ba da su Getso haka, amma abin da ya ce shi kansa shugaban ƙasa ya ce shi ya ga wa'adin ma, yaya za a ce wani kuɗi ne kake da shi a cikin wata 3 ba za ka kinkimo ba ka ɗauko a leda?
Getso, eh. Ta ba wata 3, ya ce wata 3, amma wasu sun ga kamar tuntuɓen harshe ce tun sadda gwamnan banki ya zo ya gaya masa ne yana
To to yawa a leda ka kullo a leda, kamar ni da abokina ka mu kullo kuɗin mu a leda mu je mu kai banki mu kunshe. Yanzu mu yanzu mai muke ji ba fa abin da ya dame mu. Kuɗin nan idan wanda yake da shi ne ya ɓoye shi billions of naira, ka ɗauka ka ce ya za ka shi ne za ka ji tsoron abin.
na halas. Oho to.
Amma dan kana da wata miliyan 1 ka miliyan 2 ka ɗauko ka je banki an canja ma.
To. To masu billions in halaliyarsu ne ba za a canza musu ba ba.
A babu wata alaƙa. In ba Aliko Dangote ba ne kai.
To.
Kuma shi ma dama suna banki.
To injiniya Honorable Kadeji, fa'idoji da shi injiniya ya nace cewa za a iya samu. To amma idan wannan canji koma baya ne, wannan kamar ya haska muku wata fitila ce da a yaƙin neman zaɓen nan na wato Atiku Abubakar za ku yi saurin murƙushe jam'iyyar APC watakila wajen nuna musu haɗarin wannan canji da kuma wato ƙoƙarin inganta gobensu wato ta hanyar kawo ita jam'iyyar PDP.
To alhamdulillah. Maganan canji, maganan saurin murƙushe jam'iyyar mai mulki, wannan ai an riga an yi nisa, mai sauƙi ne, ko ba su canza kuɗi ba su kansu sun sani.
Eh. To, to,
Tunda yau idan ka haɗu da mutane mutum 10, mutum 10, ina gaya mutum tara suna Allah wadarai ne da wannan gwamnati.
to, tara ka ce?
Tara, ina gaya maka wannan magana, ka yi sampling, mutum tara a cikin mutum 10 suna Allah wadarai da wannan gwamnati na APC a ƙarƙashin mulkin shi Buhari.
To, eh.
Wannan kenan. Sa'annan maganan a ɗauko kuɗi a taho yau, misali ko da mutum jarinsa naira 20,000 ne yana cori daga wannan ƙauye, kasuwan ƙauyen zuwa wancan kasuwan ƙauyen, aka je aka yi wannan canjin kuɗi, bai samu labari ba har aka zo ya yi asara.
Wani labari ne manaja ake nema tun ana ta mutanenmu na sauraron rediyo fa sosai, ba wanda bai ji labarin canjin nan.
To duba, akwai ranka yadda yanzu fa ba da ba ne.
To akwai to.
Lokacin da Buhari ya hau mulkin nan, batir na rediyo ana sai da guda biyu naira 20 ne, sai da fa batir fa ya kai naira 300, kuma ga tsadar rayuwa. Sannan inda yake magana ba su iya sayan batir, kuɗi ba samun su a jama'a suke yi ba, musamman na karkara.
To kana jin wasu ba su iya sayan batir To.
Wani a rayuwarsa, wani sai ka ga a shekara ko kuma misali a wata in ya yi ainun nema ya samu naira 500. Wani ma yakan yi wata guda ma bai samu ba.
A wata?
Ina gaya maka a halin da yanzu ake ciki, dan ni da kai muna zaune a Abuja ne fa muna jin daɗin rayuwa. Ni da yake ina siyasa ina yawan zuwa gida, na san me yake faruwa a ƙauye.
Eh, aljihunku yana jin jiki idan kuka
Yawa, ni na san menene yake faruwa a ƙauye. Ina gaya maka wannan, waye mutum talaka zai tsaya sayan batir naira 300 ne ko kuma zai ji da damuwa da take damunsa?
Amma kuna fakewa da rashin cewa talaka bai sani ba, bai sani ba, alhalin fa ba abin da yake ɓoyewa ɗan Najeriya. Da zaran sanarwa ta fito kowa yana tashi tsaye, kuma cikin kwanaki 47 ɗin nan hujja ce kamar yadda shi Taura ya ce ya isa a je a yi canjin nan in dai kuɗin nan na tsakani da Allah ne.
To ai kamar yadda na gaya maka, wayanda ba kuɗin tsakani da Allah ba ko banki ba za su je ba. Ina gaya maka, in ana magana yan ta'adda ne, jirgi za ta je ta ɗebo kuɗin su ta kawo musu, a ɗauki sabi a kai musu daji.
To.
Wayannan kenan.
Suwa za su kai musu a jirgin?
A agent ɗinsu mana wanda suke tsakaninsu da gwamnati, ai suna da agent ai. So sa'an nan kuma su kuma wayannan ma'aikatan gwamnati kuma da suka saci kuɗi, directoci da deputy directors da su head of procurement da sauransu da suke ajiye da kuɗaɗe, su ma fa ba za su je banki ba. Su ne suke sayan dala, su ne suka rikita ko ina duk Najeriya sayan dala ake. Su suke sayan dalan nan fa ake tara musu, su ma ba za su je banki ba. So kuɗin da ake magana sai ta koma banki ba, ba za ta koma ba.
To.
So in har ana so a ce an yi abin da ya kamata shine a ce to an canza kuɗi. Ita banki Ta tsaya duk lokacin da tsohon kuɗi ya shiga to ba zai fita ba.
sai ta
A yi ta tafiya haka ko tsawon shekara nawa ne, har a wayi gari ba za ka ga tsohon kuɗi yana yawo ba. To kaga shine ta yi abin da ya dace, ba kawai ta ba da wa'adin kwanaki ta ce dole a cikin iya wa'annan kwanakin mutum ya kai ba. Wani ba zai samu labari ba, kamar yadda nake gaya ma a karkara, mutanenmu na karkara suna nan da yawa, suna yawon su na kasuwan
To lokaci na hararan mu ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci ya kamata mu naɗe tabarmar shirin, amma kafin nan bari mu yi amfani da minti ɗaya ɗaya mu ji saƙon kowanne na ƙarshe zuwa ga al'ummarsa ga a daidai lokacin da aka busa gangar, aka hura wato ƙahon wannan siyasa da ake ta hankoron watakila APC ta zarce, watakila jam'iyyar PDP ta shigo. Me ya saƙonka ga al'umma akan wannan canji a gurguje cikin minti ɗaya?
To wannan saƙona shine kowa ya tashi ya hoɓɓasa ya ga cewa ya kai wannan kuɗi nasa, ɗan kuɗin da yake da shi, mutanenmu na ƙauye, 20,000, 10,000, 30,000, a canja ma zuwa wannan sabon kuɗi. Shine kawai saƙona da nake so.
To masha Allah. To honorable, saƙonka na ƙarshe cikin minti ɗaya mu na
To ni saƙona na ƙarshe ga al'ummar Najeriya shine sai su duba su auna rayuwansu. Idan ci gaba ne suka samu daga lokacin da Buhari ya kama mulkin nan 2015 zuwa yanzu, in har sun samu ci gaba, to za su iya su sake sauraron 'yan APC in sun zo gare su. Idan kuma kamar yadda lissafi ya nuna, mutane fiye da mutum miliyan 30 daga lokacin da Buhari ya hau mulki zuwa wannan shekara, sama da miliyan 30 sun rasa abun yi, sun fada cikin tashin hankali da kunci da tsadar rayuwa. In har mutum ya fada daga cikin wannan, to ya tashi a tsaye, bi duk hanyar da zai bi, ya daure lokacin zaɓe ya zaɓi jam'iyyar PDP, ya zaɓi Atiku Abubakar, domin yana da tsari da zai kawo masa sauƙi cikin rayuwansa.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da matasan wato 'yan siyasa biyu da muka tattauna da su. Daga nan haguna akwai wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, wato a jam'iyyar APC kenan, Bola Ahmad Tinubu. Sa'annan daga damana kuma akwai Honorable wato Abdullahi Manaja, wanda shi ma tsohon dan majalisar yaƙin neman zaɓe ne na Buhari a 2015 da 2019, amma yanzu yana bayan a wato dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar. To da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma kun ilmantu, kun faɗakartu, kuma an samu dai waɗansu wato fa'idoji daga wannan tattaunawa da muka yi. To a daidai wannan lokaci sai muke cewa ya kamata mu yi sallama da ku a madadin su bakin namu duka da kuma wato tawagar da suka taho da su da kuma ma'aikatanmu na nan cikin gida da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka wato ganshi, musamman a wato Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku. A daidai wannan lokaci ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.